A yanzu dai a iya cewa ƙasar Amurka ta sassauto kan matsayinta na zargin Najeriya wajen sake da samun kisan kiyashi da kuma sakaci a harkokin yaƙi da ta'addanci, inda ta bayyana cewa za ta ƙara horas da sojojin Najeriya da samar da kayayyakin aikin tsaro irin na zamani da kuma tallafin bayanan sirri domin taimakawa wajen fatattakar 'yan ta'adda daga sassan ƙasar daban-daban. Wannan dai ya biyo bayan tarurruka da aka yi ne a tsakanin ɓangarorin jami'an gwamnatin Najeriya da kuma na ƙasar ta Amurka, inda aka yi tattaunawa irin ta fahimtar juna. Masu sharhi dai sun ce wannan mataki na iya zama sabuwar dama ga Najeriya, musamman ma ganin yadda rikicin ya janyo yunwa da gudun hijira da ma rashin tsaro a yankuna daban-daban. To ko yaya masana ke kallon wannan mataki na ƙasar Amurka? Farfesa Lawal Jafar Tahir shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu.
Wato wannan mataki da Amerika ta ɗauka, tun farko da shi ta ɗauka da ba a bai zama ana ta surutai akai ana sharhi akai ba. Dama abin da ya kamata ta yi, wannan Najeriya ƙasa ce mai 'yancin kanta, kuma tunda akwai dangantaka tsakani, to kamata yi ba ta taimaki Najeriya through wannan dangantaka. Wannan abu da ta ce za ta yi na taimaka mata ta tara information da kuma training ɗin sojoji da kuma taimako na kayan yaƙi da wasu abubuwa, wannan yayi kyau. Wannan kuma shine abin da ya kamata ta yi, ta bar ita Najeriya through taimakonta ta ƙoƙari ta magance wannan matsala. Amma magana a ce ita da kanta za ta zo ta yaƙi wayannan mutane ba tare da yardar ƙasa ba, kaga wannan wani abu ne wanda yake ya keta haddin ainihin zamantakewar ƙasa da ƙasa. Wannan abu ne mai kyau kuma muna maraba da shi. In an yi haka ɗin, wataƙila Allah zai sa a samu sauƙin waɗannan al'amura.
To sai dai kuma da akwai shakku daga al'umma saboda irin alƙawuran da Amurkan ta shayi a baya ba tare da cikawa ba. Duk da haka dai jama'a na fatan cewa a wannan karan za a ga aikace-aikacen a zahiri wanda kuma zai kawo kyakkyawan sauyi. Shugabannin al'umma da ƙungiyoyin agaji dai sun yi kira da a tabbatar da cewa tallafin na Amurka ya kai ga inda ake buƙata ba tare da karkatar da shi ba, tare kuma da jaddada buƙatar tsaro da ma tallafi ga mata da yara waɗanda suka fi fuskantar barazana a rikice-rikice. A halin yanzu dai gwamnati da jami'an tsaro na fatan cewa wannan taimako zai ƙara ƙarfin yaƙi da ta'addanci tare da kawo sauƙi ga al'ummar da ke fama da matsalolin tsaro da ma yunwa. Sahura Usman, AVM Hausa International.